Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda a hankali Saudat ta fada jikin Hisham tana murnan jin daɗin abban bai yi fushi da ita ba. Alhamdulillahi take ta cewa cikin dariya. Hisham ya saki wani irin murmushi yana kallonta yadda take cikin murna. Cikin farin ciki shi ma ya ce yaushe rabon da ya ganta a cikin wannan yanayin. Ya ja hannunta da ƙarfi ya matse har sai da ta ɗanyi ƙara. Kai Hisham, da zafi fa. Ya sake ta yana murmushi, na gode wa Allah, yau walwalan bestina ya dawo. Hankalina ya kwanta, abbanmu bai yi fushi da mu ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta rangwaɗa kai tana murmushi ta ce, na ji daɗi wallahi. Ba wannan ba, in ji Hisham kenan, ina son walwalarki ta ɗore tun daga wannan lokaci har iya tsawon rayuwarmu. Kin ji ko? Kuma yau ina son duk abin da nake so a cikin gidan nan ki min shi. Da sauri ta ɗauke kai cikin ƙunƙuni take cewa, kai yayi Hisham, ka dinga bari na ina hutawa mana, ko ka dinga taimaka min. Ka dai ga halin da nake ciki ko? Hisham ya ja leɓanta ya murɗa cikin wani irin salon murya ya ce da ita, ki yi saurin yin istighfari, aikin samun ladan ne ba kya so? Ko kin fi son na je waje wasu su yi min na ji daɗi? Ta kuwa ɓata fuska ya tuntsire da dariya dan ya san za a rina. Madam ɗin tasa akwai kishi. A hankali ya ja jikinsa ya zauna kusa da ita. Kwantar da hankalinki, naku ku biyu kacal ne kun ishe ni rayuwata. Kin ji? Shi bai san ko Faridan a dole yake zancen ta ba, tunda ta san ba ta da yadda za ta yi da shi ne, matarsa ce kamar yadda ita ma take matarsa. Ranar kwana 9 su Abba Mustapha tsaf suka shirya kayansu don komawa sabon gida. Zuciyarsa fal da alhinin rashin Sa'adu. Da tare za su yi farin cikin wannan ranar. Sa'id ne ya je ya ga gidan, daga waje ya tsaya ganin gidan, bai shiga ciki ba, ya dai yaba da gidan sosai domin gidan har da gate kuma fentin gidan kalan mai ruwan madara ne. Da zumuɗinsa yake sanar da su gidan mai kyau ne sosai ƙwarai da gaske, ginin zamani ne. Karfe 1 na rana 'yan uwa da abokanan arzikin Umman Saudat suka raka su gidan. Abba Mustapha ya buɗe gidan da bismillah. Suka yi addu'o'i suka shiga, babu abin da babu a cikin gidan nan. Kayan sawa duk in tana da buƙata akwai shi. Falo ne da ɗakuna guda biyu manya, sai kicin a cikin falon. Daga wajen gidan kuma a tsakar gidan akwai ɗaki guda da falo da kuma banɗaki, inda nan ne ya zama mallakin su Sa'idu. Shi ma ɗin an ƙayata musu shi sosai ƙwarai da gaske, sai sito da banɗaki ɗaya a tsakar gida. Masha Allahu, haka ‘yan uwan Umman Saudat suke cewa, har ɗaya daga cikin matan tana faɗin, Alhamdulillahi Umman Saudat, haihuwa ta yi rana, ko yanzu mu gode wa Allah. Shi ya sa Bahaushe kan ce bayan wuya sai daɗi, ga daɗin ya fara zuwa, sai godiyan Allah. Addu'o'i aka gabatar sosai kafin la'asar kowa ya kama gabansa, kasancewar unguwar akwai ɗan tazara tsakani. Bayan tafiyarsu ne Umman Saudat ta fito ta sake gyara gidan, ta sanya turaren wuta, sannan ta buɗe sto domin nan ma ta ƙara sharewa. Abin mamaki, kayan abinci ne ta gani danƙam, babu nau'in da babu a ciki. Baki sake take faɗin, alhamdulillahi Allah mun gode maka. Tuna hawayen farin ciki suka ɓalle mata, zuciyarta cike fal da kushi'i da tsoron Allah.
Ta shiga kicin ta kalli girman kicin ɗin, madaidaici ne har da plate-plate, ga kuloli manya, ga gas kuka madaidaici da firiza, sai 'yan tarkace waɗanda ba za a rasa ba. Umman ta rasa ma wani irin farin ciki ne za ta yi da Allah ya nuna mata wannan rana. Rabanta da ta yi girki a wannan kicin ɗin tsawon shekaru 20 tun lokacin da lamura suka cakuɗe musu. Hamdala ta dinga yi ga Ubangiji majibintin al'amuran jama'a. Tabbas ta sake gasganta ayar Alƙur'ani inda Ubangiji yake cewa dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Allah ka sauƙaƙa wa dukkanin bawan da yake cikin tsanani. Shinkafa ta yi masa haɗaɗɗiya da miyar kaza, sai kuma ta yayyanka kabeji ta yi masa haɗin kosulo, sannan ta tafasa abarba ta haɗa musu zoɓo da shi. Haɗin ya yi matuƙar daɗi, ƙanshin abarban ne kawai yake tashi a cikin gidan. Duk aikin da take yi, Sa'idu ne yake faɗo mata cikin zuciyarta. Shi ne ma'abaucin son cin daɗi, sai kuma gashi daɗin ya zo musu a lokacin da Sa'adun baya nan, ƙasa ta rufe masa ido. Sai dai fatan ya sami gidan aljanna da matan hurul inin, din Sa'adu ya yi burin yin aure, ashe ba zai ga wannan rana ba. Ubangiji ka ji kanshi da rahama. Bayan magariba ne ta malala musu tabarma da duma a tsakar gida, ta jera musu kayan abincin, sai tashin kamshi yake yi da yake Umman Saudat ɗin mace ce mai tsaftan gaske. Sai da malam ya ja su sallan jam'i suka yi sallar isha'i tukuna, sannan suka fara cin abincin. Malam yana tsokanar Muhammad, gobe yanzu kuma kana can daga mu sai Sa'id, to sai a dage da neman kuɗi banda wasa don Allah, Ubangiji ya yi jagora. Amin ya amsa kansa a ƙasa. Abba ya ce, na sa a yi maka saukan Alƙur'ani, insha Allahu za a dace. Umman Saudat ta ce, Ubangiji Allah ya amsa mana addu'o'inmu. Gaba ɗayansu suka amsa da cewa amin. Da asubahi kuwa Muhammad ya fita da Abba da Sa'id ne suka yi masa rakiya har tasha. Muhammad, Ubangiji Allah ya bada sa'a, abin da Abban yake ta cewa kenan. Muhammad yana amsawa zuciyarsa a karye, ji yake yi kamar ya fasa tafiyar, gani yake yi kamar sallamar bankwana yake yi da mahaifin nasa. Sanye da riga doguwa ja da baka kalarta, ta nannaɗe ɗan kwalin mayafin rigan ne, ta ƙara haske, kyanta ya sake fitowa tamkar Indiya. Farida ce ta zuba wa Mahmud ɗin ido, fuskarta a cakuɗe kamar za ta yi kuka. Al'amarin ya girgiza ta ƙwarai da gaske, don ba ta yi tsammanin hakan a wannan lokacin ba. Tabbas hankalinta a tashe yake, duk da dai tana son Mahmud, a wannan karan ta yi da na sanin mu'amala da shi. Tur da halinta, da wani ido za ta dubi jama'a ta sanar da su abin kunyar da ta aikata. Wata fassara jama'a za su yi mata? Fasika, maciya amana. Tuni hawaye suka fara zarya a cikin fuskanta, cikin wata iriyar murya take jaddada faɗin, kai cona ni Farida, ciki a jikina ba namijina ba na ƙaninsa. Don ta san ko giyar wake ta sha ba ta isa da ce cikin Hisham ba ne. Ciki ɗan wata 2, rabanta da Hisham tun kafin ya yi haɗarin mota. Kuma watanni 5 kenan. Hakan ya bayyana ƙarara cikin ba nasa ba ne. Mahmud da yake ɓangaren direba shi ɗin ma hankalinsa a tashe yake. Sai yanzu ya hango son zuciya da katobarar da ya yi, wanda da gaba ɗaya idansa ya rufe da soyayyar ta ce kawai take ɗawainiya da shi. Zuciya a jagule yake share mata hawaye. Kwantar da hankalinki, kin ji ko Farida, ba yanzu ne lokacin da ya kamata mu yi kuka ba, lokaci ya riga ya ƙure mana, mafita kawai ya kamata mu samu. Ta zuba masa ido kafin ta faɗa jikinsa cikin tsananin kuka take furta. Na shiga uku Mahmud, me za mu ce wa mutane, da wani ido za mu kalli Abba da Dadi? Shi ma dai da zai iya da kukan nan ya yi shi. A hankali yake rarrashinta cikin tattausan murya yake cewa, ina ganin mafita kawai zubar da cikin nan za a yi. Cikin amincewa da shawararsa ta ɗago kai ta kalle shi. So, ki kwantar da hankalinki, share hawayenki. Cikin kashe ido yake mata maganar, hakan ya ƙarfafa mata gwiwa har ta saki murmushi. Ko ke fa, baki san yadda nake ji bane idan kina cikin damuwa. Ya tada motan haɗe da jan hannunta yana murzawa a hankali. Yanzu dare yayi, kin gane ko? Ba za mu samu asibiti ba, amma gobe da wuri za mu fita mu tafi. Ta rufe idanuwanta, shi kuwa ya ci gaba da tuƙin motansa cikin wata iriyar murya ya ce, ina ma da a ce da aure na ne kika samu cikin nan.
Da ba abin da zai hana tun yana ciki zai san ya haɗu da uba mai son sa. Tattalinsa zan ta yi har sai kowa ma ya fahimce ni. Ta ɗan yi murmushi, ita kanta za ta so a ce hakan ya faru. To ya za ta yi da ƙaddaran auren wanda baya son ta? Duk da bata fuskanci hakan ba sai da lokaci ya ƙure mata. Al'amarin Ubangiji kenan. Umma Falmata ta shiga gidan su Hisham ɗin da sallama, ita da masu yi mata hidima. Hajiya Laraba ce da fara'arta take amsa mata. La, ke ce da safiyar nan? Cikin sauke ajiyar zuciya, numfashinta yana sama-sama ta samu kujera ta zauna. Ke dai bari, yanzu ma fitar dole ce. Mustapha na je yi wa gaisuwa. Kin san lokacin da aka yi mutuwar nan ina fama da ciwon kai. Ayya, haka ne, tabbas ko ban ganki ba. Duk da ni ma shiga na yi na fito saboda babu inda zan iya zama. Kai, wallahi talauci ya samu wajen zama a gidan Mustapha. Allah ka raba mu da wannan talauci. Falmata ta taɓe baki. Ke dai bari kawai. Daga waje na tsaya, amma na yi mamakin gidan, tamkar akulkin kaza. Nan maƙocinsa yake sanar da ni wai yau kwanansu 3 kenan sun tashi a gidan. Wai ɗansa ya siya masa gida a zawa ciki. Ya yi wa direba na kwatancen gidan. To har za mu wuce gidan nan ne sai na ce bari in tsaya dai mu gaisa. Na tambayi Hisham dan na daɗe ban gan shi ba, rabo na da in sa sha ido na tun kafin ya yi haɗari. Umman Hisham ta taɓe baki, ke dai rabu da ɗan banzan yaron nan, tun da aka yi wannan arangamar yake ta fushi da mu, ya kuma saka ƙafa ya bar ƙasan tun da ya tafi ya ƙi kiran kowa, duk don mun raba shi da dangin tsiya. Farida ma a nan ya barta. Umma Falmata ta zaro ido, ku kuma kuka zuba masa ido kuka ƙyale shi? Mustapha ya mallake muku ɗa. Ba za ku tashi tsaye ku yi masa farraƙu ba da shi da zuri'arsa baki ɗaya? Umman Hisham ta ɗan gyara zama. Wallahi ni ma abin da yake damuna kenan. Na gaya wa babansa amma ya ƙi ya fuskance ni. Umma ki same shi ki gaya masa. Tsaki Falmata ta ja ta girgiza kai. To shi yayan yaushe ya koma haka ne? Ke ma dai kya gani. Momi ta faɗa cikin fuskar damuwa, Falmata ma ta ƙara girgiza kai. Tashi mu je ki raka ni gidan mutuwar nan, in dai yi musu gaisuwa ko na tsallake gorin kishiyoyi, don kullum habaici suke sakar min, wai bana abu domin Allah. Idan muka dawo daga can akwai gidan wani malami da za mu je. Matsalar Hisham da matsiyatan can ya zo ƙarshe, tsanarsu zai yi sosai kamar annabi da kafiri. Da sauri ta miƙe haɗe da faɗin, yanzu na ji batu. Ta sanya mayafi haɗe da ɗaukar 'yar jakarta a hannu. Al'ajabi ne ya kama su ganin gidan da direban ya tsaya, yake kuma sanar da su nan ne gidan da aka yi masa kwatance. Baki Falmata ta saki ta ce, kai Tasi'u, ka gane kwatancen nan kuwa? Bata rufe baki ba ta hango an buɗe gate ɗin gidan. Baki ta sake, suna hango Abba Mustapha yana fitowa daga gidan fuskarsa fal annuri. Ya ƙaraso inda ya gansu a cikin motar. Cikin sakin fuskan jin daɗin ganin 'yar uwar tasa ya ce, barkanku da zuwa, yanzu kuke tafe ne? Falmata ta ɗan saki fuska haɗe da ɗaga kai. Can gidan na je aka ce mun wai kun tashi kun dawo nan. Mustapha ya ɗaga kai haɗe da cewa mu ƙarasa daga ciki mana. Zugui-zugui suka bi shi kowa da tunani fal cikin ranta. A zaune a falo, Umman Saudat ne take cikin shigar atamfa mai kyau tana kallo a cikin tashar nan ta Arewa 24 shirin daɗin kowa. Cikin fara'ar da ta aro ta yafa ta tare su da murna tana ba su guri. Barkanku da zuwa, ku zauna mana. Su ɗin ma cikin yaƙe suka zauna a lintsima-lintsiman kujeru manya masu taushin gaske. Ƙafafuwansu a kan kabet mai gashi mai laushi. Kallon gidan suka shiga yi yadda ko ina ya ji. A can a can ko ina sai sheƙi yake kamar madubi. Ina yininku, ta ce cikin ladabi. Da sauri suka ɗan matse, Falmata ce ta ce, lafiya lau, ya haƙuri. Wallahi lokacin ina fama da ciwon kai ne shi yasa ban samu damar leƙowa ba. Ummar Saudat ta ce, asha, haka ake ta fama wallahi, Allah dai ya sawaƙe. Ta faɗa cikin ranta tana tunanin da wani mai kuɗin ne ya mutu ba ciwo ba ko da menene sai ta je, sai dai ko idan dai cutar ajali ce. Ta kalli Hajiya Laraba da ba ta da niyyar gaishe ta ta ce, Hajiya Laraba ina yini? Cikin yatsine ta ce da ita, lafiya lau, ya daɗin haƙuri. Alhamdulillahi ta faɗa. A hankali sannan ta miƙe kicin ta buɗe ta ɗauko musu ruwa da lemo mai sanyi Ta haɗo da kofuna na gilas guda biyu, ta sako su a tire ta ajiye musu a santa tebur, sannan ta buɗe ta shiga zuba musu. Sosai suke ta binta da kallo, ita ɗin ma tana ji a jikinta kallonta suke yi. Hakan ya sa ta juya cikin kicin ɗin ta ɗebo musu fefe cikin ragowar wanda suka ci da safe, har da yambol. Hajiya Laraba dai kasa shiru ta yi sai da ta maganu. Babu shakka. Umma ta ɗago ta ce, "Me fa?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, babu komai, gidan ya yi sosai." Falmata ce ta ce, "Kalilin wani aiki ne yake yi?" "Yana Dubai ne, a can yake," Umman ta faɗa cike da karsashi. Laraba ta ce, "Kun dai tabbatar da ingancin sana'ar tasa ko ba dai sata yake yi ko damfara ba?" Sosai ran Umman ya ɓaci, amma sai ta matse ta ce, "Duka ba za a kai ga wannan ba insha Allahu. Ai muna bin su da addu'o'i a duk inda suke, Ubangiji yana ji kuma zai tallafa mana." Falmata ta taɓe baki haɗe da miƙewa. "Mu bari mu ƙarisa, Allah ya ƙara haƙuri." Har haraban gidan Umman ta raka su tana sake jaddada godiyarta gare su. Sun fita Falmata ta juyo haɗe da yi mata tambayar da ta saka gabanta faɗuwa. "Ina wannan yarinyar nan sarkin fankaman tsiya?" A ɗiririce Umman ta ce, "Saudat tana nan lafiya ƙalau." Ta faɗa musu haka kawai don ba ta son ta yi musu ƙarya. Laraba ta ɗan kyaɓe baki sannan suka fice. Ko da suna cikin mota zancen ɗaya ne ta yadda aka yi Khalil ɗin ya samu kuɗi lokaci ɗaya in dai ba damfara ko sata yake yi ba. Umma Laraba ce ta ce, "Ke dai Allah ya kyauta, ba dai suna ci suna buɗe baki suna dariya ba, su guji ranar da dubinsu za ta cika. Mutane yanzu idansu ya rufe da son abin duniya." Inna Falmata ta ce, "Oho musu, idan ta kwaɓe musu, sa gyaro ta da kansu." A natse cikin shigan alfarma suke tafiya a kan titi, duk ta inda suka wuce kallonsa ake yi, ko don kasancewar baƙi ne a cikin garin. Cikinta zuwa lokacin ya fito sosai don ya shiga wata na 8 kenan. Ƙafarta ta tasa sosai, hakan nan ma fuskanta ya ɗan tasa kaɗan. Motsa jiki take yi kamar yadda likitan ya ba su shawara, yanzu ma kayan jarirai ne suka fita siya. Hisham sai jidar kayan yake yi kamar wanda zai buɗe shago, har sai da Saudat ta gaji ta riƙe hannayensa. "Don Allah ka bar shi haka mana, ya isa." Ya bi ta da wani irin kallo kafin ya janye hannun nasa. "Baki san yadda nake murna da haihuwar nan taki bane ko? Ina son fa yara Saudat, don haka ma ki shirya haihuwa duk shekara." Baki ta turo alamar shagwaba, shi ko murmushi ya sake. Ta kuma janye daga jikinsa duk da dai ba ƙasar su bane, tana jin kunya ƙwarai da gaske. Ya damƙe hannunta da ƙarfi suka ci gaba da tafiya suna soyayyarsu cikin kulawa, ya ce da ita, "Ba za ki yi tsaraba ba ne?" Ta ware ido da alamar tsorata. "Najeriya za mu koma? Ina jin tsoro yayi Hisham." "Me yasa kike jin tsoro?" Cikin marerecewa ta ce da shi, "Ina tsoron kada a raba mu ne yayi Hisham." Murmushi ya saki cikin zuciyarsa ya yi tunanin lokacin da yake jira ya zo. Sonsa ya kai wani matsayi da ruwa da iska ya san ba za ta yarda a raba su ba. Ya san a yanzu za ta iya zama ta fuskanci duk wani ƙalubale da danginsu za su zo mata da shi. Shi dama ya san hakan za ta kasance. Don san da yake mata ba na wasa ba ne, don haka ya dage yana ta nuna mata zazzafar soyayya tun zuwansu, yana nuna mata shi ɗin namiji ɗan gaske ne na bugawa a jarida, ta kuma yarda da hakan domin ita ma shaida ce. Shi yasa a irin wannan yanayin da lokacin take daddagewa ta kira shi da suna sadaukina, sunan da yake alfahari da shi, yana kuma jin isa da girmansa idan ta kira shi da hakan a wancan irin yanayin na ma'aurata. "Ya kamata na je gida Saudat, ko ba komai akwai hakkin 'yar uwarki a kaina. Tsawon wata 2 muna tare da ke, duk da ina yi mata waya, amma hakan kuskure ne a musulunci. Ke ma kuma ya kamata ki ƙarfafa min gwiwa in dai kin kasance mai sona da gaske, ba za ki so ki ganni da shanyayyar rabin jiki a ranar alkiyama ba." Cikin tausayawa yake yi mata magana, yana yi yana matsa mata kafafuwa saboda sun ɗan tasa ƙwarai da gaske duk bayan dawowarsu daga kasuwa. Ya lura da Saudat ƙwarai ba ta yin na'am da komawarsu. Tsoronta ɗaya kada a raba su. Hawaye wani na bin wani take ɗaga masa kai sosai, take ƙoƙarin kawar da damuwa da ƙarfafa masa gwiwa da ya aikata adalci tsakaninta da abokiyar zamanta kamar yadda Ubangiji ya umarce shi.
Ko ba komai, ita kanta ba za ta so a ce mijinta ya yasar da ita tsawon watanni ba. Idan kuwa haka ne, ya zama wajibi a kanta ta so wa 'yar uwanta abin da take so wa kanta, kamar yadda annabinmu ya faɗa. Imanin ɗayanku baya cika har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Ubangiji ya ba mu ikon bin umarninsa ba don son zuciyarmu ba. Ya fahimci damuwarta, don haka ya ci gaba da lallashinta a hankali yana kwantar mata da hankali. Ke tawa ce Saudat, ba mai raba mu da ke insha Allahu. Don ni kaɗai Allah ya halitta Saudat gaba da bayana. Ubangiji ba zai ba wa wani damar shiga tsakaninmu ba Saudatu. Kin san ke baiwar Allah ce kuma kina da wata baiwa ta daban wanda ni kaɗai na san sa. Rufe idanuwanta ta yi tana sakin wani irin murmushi haɗe da sauraron kirarin da yake mata a kunne. Sosai yake sanya ta cikin nishaɗi, yana sake dilmiyar da ita kogin sansa. Har bata san da ta riƙe hannayensa da ƙarfi ta ce da shi, "Na amince maka bestina, ba ni da haufi akan son da kake yi min, ba na son ka yi nisa da ni ne a kowane lokaci. Ina son in dinga ganin ka ko da yaushe, wallahi rashin ganinka babban matsala ce gare ni kuma ka bani babban aiki." Ya ƙura mata ido sosai yana hango gaskiyar abin da take faɗa har cikin ranta. Hannu yasa yana goge mata hawayen da ke zuba a fuskarta. "Ya isa, shi kenan, share hawayarki. Ki shirya mu je sai ki zauna a Abuja ba tare da kowa ya sani ba, ni kuma zan dinga zuwa miki duk ranar girkinki. Zan sa Umma ta samo miki mai taya ki zama, kin ji? Hakan ya yi miki?" Cikin sauri ta ɗaga kai da gamsuwa da shawarar da ya bata. Ya miƙe zai tafi. Cikin sauri ta ture shi daga jikinta, a razana kuma take kallonsa. Farida ce bayan gama sauraron wayar Hisham inda yake sanar da ita gashi a ƙofar falo ta buɗe masa ya dawo. Gabanta ya faɗi cikin matuƙar tsorata take sanar da Muhammad ɗin. "Hisham, Hisham fa ce." Ya zaro ido yana kallonta kafin ta ture shi iyakacin ƙarfinta. "Babu lokaci Mahmud, yi ta kanka kawai." Karfe 9 ta duba agogo bayan ta yi saurin saka rigarta ta kuma gyara gashinta da ya yi buzu-buzu. A firgice take sosai ƙwarai da gaske, don haka ko ƙoƙarin gyara gadon ma bata yi ba, gashi don rashin mutunci ma a ɗakin Hisham ɗin. Sai da ta yi ƙoƙarin aro murnar dole ta yafa wa fuskarta wanda da ka ganta ka san ta yaƙe ce. Sannan ta buɗe ƙofar bayan ta kulle Mahmud a wani ɗaki wanda ba a fiye shigansa ba. Gaba ɗaya ta faɗa jikinsa bayan ta buɗe cikin kisisina da kukan shagwaba take furta. "Oyoyo suwitina, isowa babu notice." To masu sauraron mu, ga dai Hisham ya dawo kuma ya tarar da ƙaninsa a gida. Za su haɗu ko ba za su haɗu ba? Domin jin yadda za ta kwaranye sai kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabo Nashe, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.